ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai albarka, a wannan shiri mai tarin albarka na auratayya. Yau ma kamar kullum akwai tambayoyin da kuka rubuto domin malam ya amsa wannan tambayoyi. Insha Allah za mu karanta, shi kuma malam zai amsa tambaya. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ta farko tana tambaya cewa muna tare da mijina kullum muna samun matsala yau da gobe. In an samu matsala yakan ce in tafi gida. Sai nake gaya wa iyayena, musamman mahaifiyata, ta ce ka in sake in taho sai da shaida. Sai ya rubuta, sai ya ce dai in tashi in tafi gida. Bayan na tafi gida ya ce ya sa hale mun. Na je gida na daɗe har ne wata 3. Bayan wani lokaci manemi ya zo, sai ya ji labari yake cewa har yanzu ni matarsa ce, kar in aure, sai aure a tsakaninmu. Wala gafarta malam, shin zan iya yin aure na in ƙyale shi ko kuma a'a abin da ya faɗa gaskiya ne?
To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wannan aiki ne na waliyai, ya kamata a ce waliyai su daina sakaci da amanar da Allah ya ba su. Bai kamata mutum ya turo ‘yarka gida har wata 3 baka ce masa ƙala ba, bai ce maka ƙala ba, bai zo biko ba, bai aiko abinci ba, bai aiko sutura ba, bai kawo kuɗin komai ba, bai ce ƙala ba, har sai da wata 3 ya wuce, sannan kuma za ta yi aure da ya ce matarsa ce.
Na'am. Na'am.
Kaga ya kamata a ce waliyinta ya tsaya mata.
Gaskiya.
Me yake nufi da ya sahale mata? Ya san kalmar sahalewa me take nufi? Kalma ce ta Larabci, kun fassara ta da Hausa shine ya sauwaƙe mata, ya sauƙaƙe mata.
Na'am.
Ma'ana akwai nauyi a kansa na aure da ya ce ya sahale mata, ya sake ta kenan.
Haka.
Kalma ce ta saki. Amma da kalmar farko ce je ki gida. Wannan kalmar je ki gida tana ɗaukar ma'anoni da yawa.
To.
Zai iya zama je ki gida na sake ki, ko je ki gida ai miki faɗa, ko je ki gida sai na zo, ko je ki gida ki huta, ko je ki gida ki gyara halinki.
Haka.
Je ki gida ba saki ba ne sai an nufi saki da shi. Shi yasa akwai hadisai guda biyu, ɗaya Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mata na ilhaqi bi ahliki, kuma saki ne. Sannan kuma ga hadisin Ka'ab bin Malik, shi ma Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ka ce wa matarka ta riski gida. Ya ce sakinta zan ko ba, ya ce ba sakinta za ka yi ba, har sai Allah ya kawo maka mafita. Kaga a nan hadisin an yi amfani da ilhaqi bi ahliki, ki tafi gida, matsayin saki, can kuma an yi amfani da ilhaqi bi ahliki a matsayin ba saki ba. Da haka idan mutum ya ce wa matarsa tafi gida, sai a tambaye shi me yake nufi. Tafi gida ka sake ta, ko tafi gida ki dawo. To da haka kaga ƙarshe za a yanke hukunci ne da abin da wato mijin yake nufi. Amma ya sauwaƙe mata wani, akwai wani abu da yake tsakaninsu in ba aure ba, to me zai sauwaƙe mata?
Gaskiya ne, auren ne dai shi.
Ka gani aure ne. Saboda haka ba shi da iko yanzu ya hana ki aure, kawai in dai kin yi jini 3 kawai ki je ki auren ki. In yana da magana ya tafi kotu, a je a nuna alƙali takarda, alƙali zai masa hukunci.